Idon Allah bayya bacci. Azalimi, kai ta zaluncinka, mugu, kai ta halin mugunka, amma idon Allah mai ikon nan bayya bacci. Muna fama da Boko Haram ya kusan shekara 15 zuwa sama. Kidnappers yanzu sun kai kusan shekara 10. Sannan wasu Lakurawa sun zo, kuma duka a bodan suke, a bodan Nijar da Nigerian suke dukansu. Satin da ya gabata an fasa musu bututun mansu na Nijar. Wannan shine ya tayar musu da hankali. Saboda haka yau in muka duba kalamun da shugaban kasa ya faɗa a satin nan, mai tada hankali ne, babu tausayi a ciki. Ya ce bai yi nadaman cire tattalin arziki ba. Ya ce kuma no going back, maganan haraji tana nan. Yanzu wannan kalma ne na shugaba? Al'umma suna mutuwa, suna wahala, maimako ka ba da haƙuri, ka ce mun yi ne don mu kyautata muku, mun yi ne don mu nema muku maslaha, ka faɗi kalamu mai daɗi. Amma cewa ya yi, ya ce bai yi nadama ba. Duk mutanen da suka mutuwa, duk mutanen da suke wahala, ya ce bai yi nadama ba. Manzo Allah ya ce man la yarhamu la yurhamu. Duk wanda ba shi da tausayi ba za a ji tausayinsa ba. Kuma wai ya fito yana cewa abin da ya kamata mutanen Nigeria su yi, su yi wa shugabanni su addu'a. Mun ki mu yi addu'a, ba za mu yi ba. A irin wannan kalamu naka za mu yi maka addu'a na alkhairi? Ai ya kamata kalma mai daɗi sadaka ne, in ji Annabi Muhammadu. Ka faɗi kalmomi wanda zai rarrashi mutane, ba ka fito kai wa mutane nuna isa ba. Kai waye? Kai ne yanzu muke magana, lokacin da Allah zai kama ka baka sani ba. Ko yaya mulkin ka yake, kar ka yaudaru. Kai shugaban kasa ne, kar ka yaudaru. Akwai shugabannin kasa da yawa da suna so ba sa so haka suka sauka suka bar mulkin. Akwai wanda suka mutu, akwai wanda aka kashe su. Saboda haka kar ka yaudaru da wani kudura na iko da ka samu na mulki. Kai gwamna, wani kudura da ka samu, iyakacinka gaba ɗaya shekara 8 ne. Wanda yanzu aka zaɓe shi farko, nan da shekara 4 sai an sake zaɓe. Wanda yanzu tenure na biyu yake, shekaru da ya rage maka, za ka sauka ka zama ba komai ba. Wallahi tallahi, wani ya zo banza ya zage ka, ba abin da ka iya da shi. Wannan 'yan sanda da sojojin ba sa bayan ka a wannan lokacin. Ni da kai duk ɗaya muke, kamar yadda kafin ka zama gwamnan ni da kai duk ɗaya muke. Saboda haka fa baina ashiyati wa duhaha, wannan duk barazanan naka bai wuce ba tsakanin bayan isha'i zuwa sallan duha. Duk ikon naka da karfinka, Allah zai iya ya damke ka bayan sallan isha'i kafin asubahi. Ta da koron da me ka iya? Barazananka na banza, kai da baka wuce haka ba. Au gamdatin aini, ko kuma rufewar ido, ka kwanta za ka yi bacci, wanti ba hatiha, kafin ka farka daga mutuwa za a ce Allahu akbar, wane fa ya kwanta bai tashi ba. Akwai deputy gwamna na Maiduguri, a garin nan ya zo taro, ya shiga hotel nashi ya kwanta bacci bai tashi ba, gawansa aka mayar Maiduguri. Wannan shine Ubangiji din, qadirun ala ma yasha'u. An fahimci zancen? Yuhawwilul qadirul muqtadiru gina ilal fakri. Wannan mai iko, Ubangiji mai kadarta abu, yanzu zai maida algina ilal fakri, mawadaci, billahi yanzu zai maida kai talaka. Wannan Allah muke magana. Duk kudinka a kasan nan, wanda akwai wanda ya mallaki har jirgin sama, yanzu na fi shi arziki. Har yanzu bai mutu ba, yana nan a raye a duniyar nan. Dan Maiduguri ne, har jirgin sama ya mallaka, amma sai da ya rasa komai a duniya.